To masu kallon mu, wannan kuma ɗaya daga cikin mawakibai ne. Su kuma abin da suke, aikin da suke raba maziyarta Imam Husaini shine suna raba musu kankana ne wacce aka murza ta, aka haɗa ta, aka sa waɗansu abubuwa na masu gina jiki, masu amfani a jikin al'umma. Gashi nan mutane suna layi suna karɓar wannan kankana da ake amfani da ita ko da ake sha domin da a ƙara samun energy ko sinadari a jiki. Gashi nan wannan mawkifin, gashi nan muna kallon ga Said Kasim Suleimani, gashi nan sunan shi ma Mawkif Imamu Hassan Al-Mustapha alaihi salam. So aikinsu da suke yi shine tabbatar da cewa sun faranta ran maziyarta Imam Hussein. Ga mutane nan sun yi layi suna karɓar wannan hadaya da ake raba musu a albarkar Imam Husaini alaihi salam. Gashi nan kiran mutane suke yi, gashi nan kuna jin ga wani can yana kiran mutane, kowa ya zo ya hau layi, ya zo ya hau layi ya karɓa, ya je ya sha wannan abun marmari. Ana kiran mutane su zo su karɓa, su zo, ana roƙon su su zo su karɓa, su zo su karɓi wannan kayan marmari da ake rabawa. Afuwa. To wannan dai gashi nan aikin da suke kenan kamar yadda kuke gani. Gashi nan, gashi can suna harhaɗawa, suna rabawa, suna yanyankawa. Gashi nan aikin su shine kawai su haɗa kankana, su murje ta, a sa ta a cikin wasu abubuwa, sai ya zama an rabawa mutane. Insha Allah wannan aikin da suke yi kenan. Allah ya saka musu da alheri insha Allah. Afwan. Afwan.